Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake haɗewa a wannan sabon bidiyo. A yau ba tare da ɓata lokaci ba, a bidiyon mu na yau yana ƙunshe da bayanin yadda ake saita default browser apps ne kamar yadda kuke gani. A sau da yawa mutane sukan buƙaci inda ake shiga a saita wannan browser ɗin, amma kuma mutane ba su gane a daidai ina yake ba cikin settings. Da ka tashi neman wannan guri a cikin settings na wayarka, za ka nemi application na settings na wayarka ne kamar yadda kuke ganin shi kamar haka. Da ka taɓa application ɗin, da zaran ya buɗe ma kamar haka, za ka nemo inda aka sama apps management ne kamar yadda kuke gani. Za ka ɗan jawo daga ƙasa haka, ok, daidai gurin da aka sa maka apps management, amma ya danganta da waya waya ce, wata wayar apps and notification ake sawa. A gashin nan kamar daga nan gurin kamar yadda kuke gani apps management, amma wata wayar apps and notification ake sawa. Idan baka gani ba, sai ka zo daga nan sama ga inda aka sa searching, sai ka rubuta shi daga nan domin kai searching kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa shi kamar hakan nan. Da zaran ya buɗe maka haka, ok, daga daidai nan sama, gashi ina ɗan nuna muku da ɗan farin ɗigo, gashin nan haka, daga daidai nan saman nan inda aka sa maka default apps ɗin nan, shi zaka taɓa. Amma wata wayar kuma default browser kawai zaka ga an rubuta maka. To gashin nan da ya danganta da irin tsarin da wayarka take a kai. Sai ka zo ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, default apps ɗin nan kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi kamar hakan nan, kuma duk zai ƙara buɗe maka a wasu layukan ne ga sunan. To daga farko daga nan sama ga inda aka sa maka browser apps ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, browser apps ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, gashin nan da ka taɓa zai kawo maka jerin, ga sunan jerin browsers ne wayannan da ake amfani da su domin sauƙaƙa ayyukan yanar gizo. Gashin nan kamar yadda kuke gani ya kawo maka su a layi, saboda su ma mataki-mataki ne, wani ya fi wani, wani ya fi wani, haka suke. Kamar yadda kuke gani ga sunan default browser apps wannan. Na farko shine Chrome browser, gashin nan kamar yadda kuke gani. Wannan Chrome ɗin nan a tsarin browsers duka wata browsers da ake amfani da ita ta Google ba sama da wannan Chrome browser ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan mai bi mata shine Opera Mini, sannan mai bi mata shine Phoenix browser, sai mai bi mata shine wannan Bitmate ɗin nan kamar yadda kuke gani, wannan Bitmate ɗin. To haka suke yadda kuka ga an kawo muku su a tsari mataki-mataki. Wannan duk wanda ka zaɓa, ga nan ɗan box a bayan shi, duk wanda kake buƙatan using da shi sai ka taɓa ɗan box ɗin nan haka. Shine a matsayin ka saita nau'in browser da kake so kana amfani da ita. To kamar da kuke gani wannan akan yi amfani da su ne domin sauƙaƙa ayyukan yanar gizo kamar yadda kuke gani. Sai kuma yanayin jan data ɗinsu, shi ma jan data ɗinsu ba kala ɗaya ba ne. Wani ya fi wani jan data, wata ta fi wata jan data kamar yadda kuke gani. A nan wadda ta fi kowanne jan data a wayannan browsers ɗin da kuke gani shine wannan na ƙasa ɗin nan, na ƙarshen nan, wannan Bitmate ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan Bitmate ɗin shine number one wajen jan data sosai, kuma shine a mafi ƙanƙantar browser da kuke gani. Sai mai bi mai a jan data, wadda take bi mata a jan data shine wannan Chrome browser ɗin nan. Ita ce ta biyu a wajen fannin shan data, kuma ita ce number one a matakin Chrome browser a mafi girma, amma ita ce ta biyu a ɓangaren shan data. Sai mai bi mata kuma shine a ɓangaren jan data, mai bi mata shine wannan Phoenix browser ɗin kamar yadda kuke gani. Shine mai bi mata a fannin shan data. Sai na ƙarshe wajen rashin jan data shine Opera Mini ɗin nan kamar yadda kuke gani. Shine mafi ƙarantan ƙarshen jan data. Shi hasali ma sukan ba da 50 MB free idan da line MTN kake amfani. Sukan baka 50 MB free ko da babu data a wayarka, za ka iya shiga cikinta ka yi amfani da ita lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Ita wannan Opera Mini muddin da layin MTN kake amfani, sukan ma ba da 50 MB free daily kullum. To wannan shine hanyar da ake bi a saita Chrome browser, a saita default browser app kamar yadda kuke gani, domin sauƙaƙa ayyukan yanar gizo. Domin wannan browsers ɗin dole sai da su ne za ka yi amfanin da kake so ka yi na yanar gizo, ma'ana ka taɓa wani link ya kai ka zuwa wani website, ko kuma daga wani website ɗin Ka taɓa wani link ko ka taɓa wani suna ya tafi da kai zuwa cikin wani shafi na daban. Dole sai da wayannan applications ɗin ake amfani. Sai ka saita su a wayarka, shine za ka ga da zaran ka taɓa link ba tare da wani matsala ba, za ka ga shaf shaf ya tafi da kai zuwa wani guri, ko kuma a WhatsApp a turo ma wani link na yin rijista na wani abu haka, ko dai link na wani abu wanda ana buƙatan ka taɓa shi ya kai ka zuwa wani guri. To dole sai da wayannan abubuwan sai ka saita wayannan browsers ɗin da kake gani, sannan da ka taɓa link zai tafi da kai shaf shaf zuwa shafin da ake so ya kai ka zuwa shafi na gaba ba tare da wani matsala ba. Wannan shine hanyar da za ka bi ka saita default browser apps ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, ma da bidiyo na gaba.